GMT da Ghana, za ku ji cewa masu gabatar da kara a Jamus na cigaba da gudanar da bincike kan harin da aka kai a wata kasuwar Kirsimeti a garin Magdeburg. Rundunar sojan Amurka ta ce ta harbo ɗaya daga cikin jiragenta a tekun Bahar Maliya. A Najeriya, ana ci gaba da kai komo kan batun mayar da wasu 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara kan kujerarsu bayan da aka dakatar da su na kusan shekara guda.
Hakikanin gaskiya, babu wani ƙasar nasu da aka riƙe. Sannan allowances ɗin da suke magana, ba a baka allowances in baka aiki. Abun da ya dace, su dawo su roƙa cewa sun ansa laifi, a yafe musu, a dawo da suwa.
To, har yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da ƙara wa'adin shekarun yin ritaya na malaman makarantun gaba da sakandare. To, kowane tasiri hakan zai a ɓangaren ilimin jihar?
Wannan abin zai bunƙasa karsashin malamai, kuma za su fi mai da hankali yanzu wajen koya ma ɗalibai. Sannan kuɗaɗen da za su riƙa samu a sakamakon wannan tsari na raba kuɗin shiga.